Ma'ana shekaru ne baya ƙwarai. To muku yanzu aka ce a lissafa tarihin dangoginmu shekara 100 baya, ai ba wanda za a gane da ina yake. Babu ne kawai, saboda ba a rubutawa. Ko 'yan sarakuna ma ba za ka same shi da inganci ba. Saboda misali, ba ku ganin ko takarda haihuwa, mafi yawa duk wanda ya wuce shekara 30 yanzu takarda haihuwar shi ba kawai ta ƙarya ce, ko kuma rajiha ce, kusa da gaskiya. Zuwa muke a mana a kotu, me sunanta, declaration of age ko? Ita ake zuwa a yi kawai, ka kirdaji abin da kawai kaga zai biya maka maslahan wannan matsala. Aikin gwamnati ne, ko zuwa aikin haji ne, ko NYSC ne, ka kirdada dai kawai ka ce a sa ma kaza. Don ka tambayi babanka zai ce shi ma bai sani ba. Sai dai maka wani kwatance cewa zamanin kaza, zamanin kaza, lokacin da ake yin kaza, ya nuna maka lokacin wata damuna ce wadda aka yi fari, ko dai lokacin da aka yi odoji, zamanin Gawan ko makamancinsu. Duka babu dukka. To kuma ku lura, saboda ba ɗabi'a mu bace, har abin da yake a rubuce wanda yake da dukka ba ma iya riƙe shi. Yanda dama nan waɗanda muke ƙasa da 30 ɗin wanda muke da takaddun haihuwa, da za a tsara ƙofar na ce kowa ya faɗi ranar ta haihuwar shi, mafiya ba za su fita ba. Sai mun duba, ba ma iya riƙewa. Ba haka ba ne? Sai mun duba, in ba haka ba sai kai kuskure ko kuma kai kirdado. To wannan dai al'ada ce, ni ban san yadda za a yi da ita ta gyaru da wuri ba. Amma duk mutane sun zama 'yan boko, suna ɗan gyarawa a hankali. Za ka ga da ko suna mutum fa shi yake tsarawa kanshi sunan da zai amfani da shi. Ma'ana ran da aka saka a makarantar boko, sai sunan da ka ga dama za ka sa wa kanka. Da ka za ka ji wani sunan shi ƙwaya ɗaya ne, wani sunan shi da sunan garinsu ne, wani sunan shi sai ya haɗa shi da sunan wanda ya kai shi makaranta. Wani kuma kawai headmaster makarantar ya ga sunan ka iri ɗaya da na wani, kawai sai canza maka. Duka akwai irin wannan a cikin sunayen mutane. Ba a san cewa ma wannan sunan identity ba ne da ya kamata a san ka da shi. Sai daga bayan mutum ya girma a ita tunanin to me asalin sunan shi. Ko ran da ya zo aka ba ɗaura mishi aure, kuma limamai sun ce in za a ɗaura aure sai an faɗi asalin sunanka, sai a rasa sunan mutum, a ta cigiya a cikin dattawa, a rasa da wani suna za a ɗaura. Allah shi kyauta. Wannan dai al'adunmu ne, amma ni gaskiya ban san yadda za a yi da su ba. Wallahu ta'ala a'lam.